Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu daga wannan gidan TV mai albarka Sunna TV, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, lokaci da muke cikin wannan shiri mai suna Halin Mutum Jarinsa. Allah Ubangiji ya ba mu hali na gari, halayen da suke ba na gari ba tattare da mu Allah Ubangiji ya cire mana su gaba ɗaya, Allah kuma ya karɓa mana ayyukanmu. Kamar yadda aka saba, yau ma baƙonmu a wannan tattaunawa aminina ne, Dr. Abdulrahman Sani Yaqub, wanda ya zo daga Zaria ya halarci wannan studio ɗin domin tattaunawa da muke mu ci gaba da ita. Muna tattaunawa game da rahamar iyalai ne a cikin gida, iyalai su zama na sun iyaye su zama sun jawo 'ya'yansu a jika. Mun ce jan 'ya'ya a jika ba zai yiwu ba sai an samu haɗin kai uwa da uba da manyan 'ya'ya na cikin gida, a samu haɗin kai, a samu ƙauna. Wallahi ƙaunar 'ya'yanku ko 'ya'yanmu ba ta yiwuwa sai mun nuna ƙauna tsakaninmu da matanmu. Ka shigo cikin gida ka yi wa matarka kalmomi na wasa, na ban dariya, wanda zai saka muku raha, 'ya'yanka su gani a gabansu kana tsokanan uwarsu suna dariya, uwarsu tana ɗan maka abu na raha. Wannan abun kaɗai ya ishe ka, wallahi gidanka yi albarka. Balle kuma a ce ka haɗa 'ya'yan waje guda. Akwai tattauna da mu bai dakta, duk abubuwa na tausaya musu mun yi, a jawo su a jika, amma ba mu kawo matsaloli na yaro ya zo yana wasa jikin uwarsa ko jikin uba. Wani lokaci yaro ya yi sufa kan ubansa ya hau, ya taka kafan ubansa, ya taka ƙirjin ubansa, wani ma kai zai hau. Wasu yaran ne ma za su zo su haɗu su libgu kan uba. Kana haka da 'ya'yanka? Kana yin haka? Kuma yadda muke faɗan nan al'ada ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da yara? Na ɗaya kenan. Na biyu, shin kana tattara 'ya'yanka wani lokaci ka ce da uwar da uban da babban ɗan da ƙaramin ɗan da jarirai a siyo girki gaba ɗaya, a zagaye girkin, a ce tare nake so mu ci? Kuna yin haka? A ga kai ka kawo uwarsu ka ce ni ga ƙanwata nan, ku ma ɗebi ƙannanku. Eh, kaga wani yaro ya ɗauka ya ce wance karɓe, ce oho, yanzu ƙanwar ka kai ka fi so, to ni ma ƙanwata dawo ta nan, sai ka jawo uwarsu. Wannan wani saƙo kake isarwa mai girma. To shin ana samun haka, dokta? Akwai wani misali latif mai kama jiki sosai, hadisin Abu Huraira, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda, wanda irin waɗannan wasannin an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga jikokinsa. Ina so in an zo, in ka zo bayaninka ka fito mana da wannan hadisi din, ka ɗan faɗaɗa mana bayani a kansa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da su yara. Sannan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, akwai mai bara da ta zo gidanta da 'ya'ya ƙanana, wanda ya zama na Aisha Allah ya ƙara mata yadda, yanzu ba mai baran ta damu da ita ba, yara ƙananan da aka zo da su ta damu da su, ta ba da sadaka. Da ta ba da sadaka sai wani abun mamaki ya faru, ta yadda yaran nan suka cinye dibinansu. Uwar ta ga sun cinye suna kallon nata, ita bata ci ba, ta haƙura da nata, ta ba wa yaran nan, ta raba shi guda biyu, ta ba wa yaran nan tagwaye guda biyu. Ubangiji ya gaya wa Annabi cewa wannan dibino ƙwaya biyun da ta tausaya wa 'ya'yanta, an mata albishir 'yar aljanna ce. Manzon Allah ya gaya wa Aisha. Akwai wasu abubuwa kuma da yawa na nuna girman kula da yara da mutuntawa da kimantawa a cikin gida. Zan barka ka yi zuba a cikin minti 7 ko 8, in dai ba na ga gurin tsayarwa ba zan tsaye da kai ba. Dakta, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Hakika wannan maudu'i namu ko kuma wannan shiri da muke magana a kan shi, wato halin mutum jarinsa, da muka kwararo har muka zo wannan lokaci ko kuma wannan fage da muke bayani akan tausayin iyaye ga 'ya'yansu. To ba mu da wato abin misali sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shine abin misalin mu, shine za mu sa a gaban mu kalle shi, mu kalli yadda Yake gabatar da al'amuransa domin mu yi koyi.
Na.
To babu laifi da ka kawo mun misali kamar da hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu yake ba da labari. Shi farko dai din ka ɗauki abin da muhimmanci, yana nuna maka ba tatsuniya nake muku ba.
Na na na.
Ya ce idanuwa na wa'innan sun gane mun,
Wa sami'a udnaya hatani.
kunnuwa na wa'innan sun jiye mun. Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannayen shi guda biyu a tafin ɗaya daga cikin jikokin shi, Alhassan ko Alhussein.
Hassan da Hussein. Hassan ko Hussein. Na.
Haka kafafuwansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar shi, kafafuwan yaron suka ya taka kafafuwan shi a kan ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Salawatullahi alaihi. Allahu akbar.
Yaron ya taka ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi zo ka hau, zo ka hau. Da ya jawo shi ya ce mishi zo ka hau, eh zo ka hau.
Eh, ya ce irqa irqa.
Bayan ya hau sannan ya ce mishi buɗe bakinka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbace shi. Bayan ya sumbace shi ya ce ya Allah, ina son wannan yaron, ya Allah ka so shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yaya tun yana ɗan ƙarami Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo shi a jiki ya yi mishi wannan wasan, shi ba zai so Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ina ma a ce ni ne yaron nan.
Ya zai yi ya manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Allah. Ko kuma gobe a ce ba zai zo gurin annabi ba.
Wa'annan misal zai bar mahaifiyan shi ma ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa zaka ga mazaje masu irin haka, sai ka ga 'ya'yansu sun fi son su zauna tare da su sama da zauna tare da iyayensu mata, saboda ya sani in ya zo wato zai samu kula da sauransu. Ka duba sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba rayuwarsa, ka duba lokacin da yana fa sallah ne sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin jikokin shi Alhassan ko Al-Husaini ya zo ya hau bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi ruku'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki tasowa, har mutane suke tunanin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya manta ne ko ana mishi wahayi ne.
Haka ne. Na.
Ya daɗe a sujada kai,
Saboda kar ya yi disrupting ɗin yaron nan.
ya daɗe a sujada, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taso ba. Sai daga baya ya ɗago, da aka yi sallah masalla sai ya ce inna ibni hadar tahalani, ya ce wannan ɗanawa ya ɗauke ni kamar doki ya ɗare bayana shi.
Allahu akbar. Doki su kuwa in ji yara.
Ya ce kuma sai na ki tasowa saboda kar in yi mishi gaggawa, bai gama abin da yake yi ba, gara in ƙyale shi ya gama wasan shi, in ya gama sannan in taso. Sallah fa ake yi kuma Annabi sallallahu shi da jama'a, kuma shi ne liman, kuma shi aka turo da sallan nan.
Kuma da jam'i da jama'a. Liman. Allahu akbar.
Amma da kai ne limamin anguwanku ya yi haka, wallahi sai an cire shi, sai an cire shi.
Duka. Za a cire shi, za a cire shi.
To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba shirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba Annabi alaihi salatu wasalam yana sallah da yar shi Umama, yar Zainab, kamar jikar shi kenan. Zainab mata yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haifi Umama, yawa babanta kuma Abul As ibn Rabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da wannan yarinyar. Idan ya tashi ya ɗauke ta, in zai ruku ko su zira ya aje ta a ƙasa, haka haka. In kai ne sai a ce ai liman yana aiki a sallah, sallan shi ta ɓaci, kaza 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 kaza, tsanani wanda ma anzalallahu biha min sultan. Saboda haka wannan ita ce shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tausaya musu, yana wasa da su, su hau bayan shi, su yi sukuwa, su yi wancan, su yi wancan a masallaci ana sallah.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba. A ƙarshe da aka bar su suka zama jagororin duniya. Haka ake tarbiyya, suka zama jagororin duniya.
Allahu akbar.
Nabi sallallahu alaihi wasallam in ka duba rayuwar shi haka, sa'annan kai ka ce kai baka ɗaukan yaya.
Ya zo a hadisi ma yaro ya masa fitsari a tufafi ya ce a kawo ruwa sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani wai kai baka ɗaukan yaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki yara sun mishi fitsari, ya ce a kawo ruwa ya yayyafa. Ba za ku sama 'ya'yanku nafkin ba, ba za ku kare 'ya'yanku ba, kuna a'a. Annabi sallallahu bai faɗa ba, bai faɗa ba, bai tashin hankali ba.
Haka ne.
Ya yi min fitsari a kawo ruwa ya yayyafa, zancen ya wuce. Kuma wannan fa ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, hadisai ne birjik da yawa kala kala.
Haka.
Cewa wanda zai nuna maka wannan halin shi ne da ɗabi'an shi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya saba yi ne alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar. A ƙarƙashin wannan dokta, duk da cewa baka taɓa shi ba, ni bari in taɓa shi na rahama na iyaye ga 'ya'yansu.
Mhm. Mhm.
Hadisin Aisha ɗin nan mun faɗa mun ce wannan Imam Bukhari ya kawo shi Adabul Mufrad, hadisi ne ingantacce, Sheikh Albani ya inganta shi.
Mm. No.
Mata ce ta zo gurin Aisha, Allah Ubangiji ya ƙara mata yadda.
Mm. Mhm.
Wannan matar ta zo tana neman ɗan abin da za a bata na tallafi.
Mm.
Aisha bata da komi sai ƙwayar dibino guda uku ko kuma guda biyu. Wannan dibino guda biyu sai ta miƙa musu. Wannan matar sai ta raba dibino guda biyu ɗin, sai ta ba wannan ƙaramar ɗaya, wannan ƙaramar ɗaya, tunda ita babba ce za ta ci guda ɗaya.
Za ta ci ɗaya.
Yawwa.
Kuma yunwa suke ji.
Kuma dukkansu suna jin yunwa, gaba ɗayansu suna jin yunwa. Kafin ka ankara, yara ƙananan nan sun cinye nasu. Mata sai ta kalli yaran, sai ta ga ɗan ƙwaya ɗayan nan kowace tana haka, tana haka, tana leƙo shi, ba su ƙoshi ba, suna buƙata.
Tana kallon.
Uwa saboda rahama ga 'ya'yanta sai ta ƙara raba wannan na hannunta, sai ta miƙa wancan ɗaya, ta miƙa wancan ɗaya. Aisha wannan abun ya ba ta mamaki, ta zo tana ga manzon Allah. Da ta ba manzon Allah labari ma, annabi sai ya fahimci mamaki take. Annabi ke cewa wa ma yu'jibuka mu'jibuki min dhalik, me baki mamaki? Ai akwai abin da yafi abin da ta yi mamaki. Laqad rahimaha Allahu bi rahmatiha sabiyai ako Allah Ubangiji ya mata rahama saboda rahamar da ta yi wa 'ya'yanta, saboda tausayin da ta yi wa 'ya'yanta guda biyu.
Tausayin da ta
Dakta, kaɗan shigo mana cikin wannan, ka duba fa 'ya'yanta na cikinta ne, ina kuma wasu 'ya'yan wasu ne ma.
Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wassalam duka wa'innan tarbiyya yake mana, kuma yake nuna mana, kuma wannan ke nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wato sun tarbiyyantu da tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kaga dai ta zo ne tana da buƙata, kuma yunwa take ji.
Na'am.
Su kuma kalla, su ma ba suna da yalwa ba ne a gidan.
Allahu akbar. Haka ne.
Kaga wannan ke nuna maka cewa ba yawa, ba wai yalwa ne ake da ita ba.
Ma'ana ita Aisha gidanta ma ba gida ne na yalwa ba.
To amma sai aka ɗauko abin da ke akwai aka bayar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Balarabe yana cewa aljudu minal mujud, wai da sannan da sandan da ke hannu ake duka, in ji Bahaushe.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Aljudu minal mujud, da sandan hannu ake duka, da sandan da ke hannu ake duka, abin da ke akwai shi za a bayar.
Haka ne. Da shi za a yi, da shi za a yi.
Saboda haka babu komai a gidan sai dabino.
Haka gidan annabi yake.
Saboda haka sai ta ɗauko,
Nan ma ƙwaya biyu, la'alla su kaɗai ne, da inda akwai fiye da haka za ta ba su.
za ta bayar, saboda bata koyi ruwa ba, saboda mafi kyautan duniya shine mijinta sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka ta ɗauko guda biyun ta bayar. Da ta bayar, ita kuma uwa sai ta kasa, ya ƙananan yara ne, sai ta kasa, ta ba ɗaya rabi, ta ba ɗaya rabi.
Haka ne.
Ita kuma a matsayin ta na babba sai ta riƙe ɗaya, su su ci rabi rabi, ita babba ta ci. Kuma kar ka manta, bayan ta cin za kuma su amfani da za su a nononta.
Haka.
To amma da ta cinye, ko in ce su biyun suka cinye, suka tsaya suna kallonta, ka kalli tausayin uwa, sai ta ɗauki ɗayan da ya rage sai ta tsaga biyu ta ba su.
Haka ne.
Ita ta haƙura da yunwa, Allah tabaraka ta mata goma shi, yi mata sakayya da aljanna saboda tausayi da ta yi ga 'ya'yanta.
Haka ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai wa'insu ababe da nake son in kawo ƙarƙashin wannan. Farko,
To dokta, yanzu mun ga rahama da gidan aljanna da aka tanadawa matar da ta tausaya wa 'ya'yanta, ta fifita kwanciyar hankalinsu a kan nata ma don ta samu rahama a wajen Ubangiji, kuma gashi Ubangiji ya gina mata gidan aljanna. Idan kuma saɓanin haka ne fa dokta, ga waɗanda su kuma hana 'ya'yansu suke, ga wanda zai shigo yana cin abinci har da 'ya'ya ƙanana, yana cin abinci 'ya'ya ƙanana, wani irin kira za ka yi a wannan abu?
Subhanallah, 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 subhanallah. Wannan yana nuna rashin tausayi da rashin imani na iyaye wa'inda za su zo ga yaro da ƙawazici.
Ƙwarai da gaske.
Yaro da ƙawazici ya ga babba na cin abu ya sa ido, ya zare mishi ido, kai kaga sa'an ka nan wuce, ba zai ba shi ba, yanka ka ba shi. Ido, in ji Bahaushe ce ido guba ne. Yanka ba shi, in ka ba shi ƙarami ne ba ka ragu ba, ka ba shi ka ɗan mishi, ka ba shi abin da ka shigo da shi, amma ka hana shi, ka hattake, ka wattake shi haka da sauransu bai yi ba. Balle wasu iyayen wallahi ba sa ba iyayensu ne su yaransu su wadatu. Yaran suna cikin kunci, suna cikin yunwa, ba za su ba iyayensu abin da za su wadata su da shi ba.
Haka ne.
Shi amma zai fita waje, in ya fita waje ya ci kuma zai ragu, kuma zai shigo gidan yana ci, yaro na zuwa ya zauna ya kore shi.
Zai ci.
Wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci, ba kuma tausayi ne irin tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kuskure ne kuma bai yi ba. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu. A wancan hadisi da aka kawo a farko na wannan mata da ta zo wurin Aisha radiyallahu anha, kuma Aisha ta bata dabino guda biyu.
Amin. Na.
Ina son in kawo wani waiwaye ne wato guda ɗaya, shine kada ka ce wai bari sai na samu dukiya Sai na samu yalwa zan bayar. Abin da ke akwai ka bayar, saboda baka sani ba za ka samu yalwan a gaba ko ba za ka samu ba.
Haka ne.
Sa'an nan wanda za ka ban zai samu dama ya amfana da abin da za ka bashi, ko zai mutu ko ma baya nan ko wani abu makamancin haka. Kamar misalin da labarin da ka ba mu a shirye-shiryen da suka gabata, wannan labari ya kama zuciyata sosai. Shi fa kaga dai yana yaro ne, ba mai wani babba ba ne.
Haka ne.
An shigo an je kasuwar ƙauye, ya zo da ruwa a gura.
Wani dattijo ya roƙa
Dattijo ya ce ya san mishi ruwa ya sha, baya buƙatar ruwan ko kuma zai iya haƙura. Shi kuma wannan dattijo yana buƙatar ruwan nan sosai, amma bai bashi ba.
sai bai bashi ba.
Aka sauka, dattijon nan bai san inda zai ga dattijon nan ba. Yanzu ya girma, hankali ya zo masa, sama da shekara 25, abin na yana ƙuna a cikin zuciyar shi cewa ga mai buƙata yana buƙata bai bashi ba.
Shekara wajen shekara sama da 20 yanzu, amma abin na cin zuciyarsa.
Yanzu me zai ce ma Allah? Yana cewa yanzu to shi yanzu Allah zai gafarta mishi, Allah zai yafe mishi a irin wannan abin da yi.
Haka ne, haka ne,
Mutum yana buƙatar ruwa ka bashi, shi ka tafi babu, kai Allah ya baka, ba a bayarwa ne aka baka.
haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka wajibi ne, sa'un 'ya'yanmu ne, makusantanmu ne, kai ma marasu shine na gama garin mutane, in dai kana da shi ka bayar. Allah Tabaraka wa ta'ala ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku yi imani da Allah da manzansa, sannan kuma ku ciyar cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya baku kumu, ya baku tsaro, ya baku ajiyansa.
Haka ne.
Saboda haka bai halatta ba ka ci ka hana iyalanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya ma ɗaya daga cikin sahabbai cewa haƙƙin iyalinsa a kansa. Ya ce idan ka ci ka bata cikin jinsin abin da ka ci, idan ka sa tufafi ka bata cikin jinsin abin da ka sa tufafin nan.
Haka ne.
Haka 'ya'yanka, haka 'ya'yanka. Kai da zama kana cin abu mai kyau, 'ya'yanka ba sa cin abu mai kyau.
Allah, haka ne.
Kai da kasance kana sa tufafi mai kyau, 'ya'yanka suna tafiya fatare fatare kamar almajirai. Duk bai yi ba, kuma wannan haramun ne.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka lura shi ya yadda ko kuma sahabban shi sun yadda su rasa, in dai ƙarami zai samu su sun haƙura.
Dokta, haka ne. Jazakallahu khairan dokta, barakallahu fikum. Wannan kira ce mai muhimmanci sosai da sosai game da mahaifa akan 'ya'yansu.
Na'am.
Sannan akwai wasu kira, saboda yau za mu karkare akan wannan shiri din, ina ga za mu shiga haƙƙin maƙwabtaka, amma ina so mu karkare da wasu abubuwa.
Na'am.
Abu na farko, 'ya'yan nan da suke hannunmu mu san cewa amana ce. Akwai wasu iyayen da suke shiga wasu buƙatuwa sai su koya wa 'ya'yansu lalacewa ta hanyar buƙatuwansu. Ina so duka mu shigar da shi a babinmu na ɗauraya. Wata uwa ce za ka ga ba ta da shi, maimakon da kanta za ta nemi babban abin nan kawun 'ya'yanta, ba shine wanta ba kenan, ko ƙaninta.
Kamar ya? Mhm. Mhm.
Maimakon ke da kanki ki buga wanki ko ƙaninki ki ce muna buƙatan abu kaza in har buƙata ta kama, amma sai kaga an ɗauki yarinya an tura ta wajen kawu, ko yaro an tura shi wajen kawu, ka je ka ce wa kawunka yau ba mu da ko abin da za mu ci ma ya taimake mu.
Mhm.
A wannan babin gaskiya ina jan hankali a daina saka yara a yadda muka faɗa, a daina saka bari yara suna jin conflict, rigingimu na cikin gida a kunnensu. To a daina kuma tura yara abin da aka san taɓa kima ce.
Gaskiya ne.
Amma ke yanzu ƙaninki ki tambaye shi ba matsala ba ne, wanki ki tambaye shi ba matsala ba ne, amma ɗanki ko ƴarki, wata ba za ga ƴarta ce budurwa ta ji tana cewa ka taimake mu, uwata ta turo mu, ka taimaka mu, ba mu da abin da za mu ci.
Gaskiya ne. Za ka iya aika su malam, ya haƙuri?
Na'am.
Za ka iya aika su. Kin buga waya ko kin aika da wasiƙa cewa je ki wurin baffawa ne ki karɓo min saƙo. Me yayi kai baka sani ba.
Wannan ba matsala, wannan ba matsala.
Na turo wance ko na turo wane ka ba mu kaza da kaza domin ba mu da kaza.
Eh, babu laifi wannan.
Shi bai san ma dawan garin ba, bai san dawan garin ba, bata san dawan garin ba, kawai dai ta je ta karɓo saƙo ta kawo.
Ita ba ta san ma me ba yarinyar ko yaron.
Me aka yi da shi, me za a yi da shi bata sani ba. Wannan shine daidai.
Jazakumullahu khairan. Wannan babin a tsaya a kula da shi. Abu na biyu shine maganan addu'a. Addu'a ga 'ya'ya. Wannan addu'ar mai kyau ce, mara kyau ce, tana da mummunan tasiri in mara kyau ce ga 'ya'ya. Mai kyau ce Tana da kyakkyawan tasiri akan 'ya'ya. Idan 'ya'yanka na gari ne bayan Allah, ake samun daren da za a ke tashi wannan addu'ar, ba roƙon Allah ka zo yi ba, ka zo gode wa Ubangiji ne.
Mm.
Domin malamai sun ce gode wa Ubangiji ya fi roƙon Ubangiji samarwa.
Mm.
In za ka roƙi Ubangiji sau 100, to abin da zai baka in gode masa kai sai ka samu sau 1000.
Mm. Gaskiya ne.
Kenan ka tashi dare ka ce, ya Allah, ban zo roƙonka ba, ka mun komai, babu abin da ka min, ni yanzu in na ce ka ban ma kamar na zama butul ne a gare ka.
Mm.
Ubangiji, na zo gode maka ne a abin da ka min, na zo na maka godiya, ba abin da ka baka min ba.
Mm. Mm.
Wallahi ya fi ka ce ka min, zai ninka maka.
Mm.
To ka yi godiya wa 'ya'yanka da Allah ya baka, 'ya'ya masu tarbiyya, 'ya'ya masu nutsuwa.
Mhm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Annabi yake cewa mutum uku addu'an su karɓaɓɓiya ce.
Mhm. Mm.
Akwai addu'ar uba akan ɗansa, addu'ar matafiyi, da kuma addu'ar wanda aka zalunta.
Mm. Mm.
Kaga sai aka fara da me? Aka fara da iyaye akan ƴaƴansu. A wani waje annabi sai yake cewa kar ku yi addu'a a karan kanku, a kan kawunan ku, kai addu'a Allah ya kashe ni, Allah ya yi min kaza, ni na shiga uku, na lalace. Kar ku yi addu'a akan ƴaƴanku, Allah wadare da kai, kai lalacecce ne, kai kan ba za ka shirya ba, kai kan ba za ka hau kan gado ba.
Mm. Mm.
Kar kuma ku yi addu'a a dukiyoyinku.
Mm.
Idan kuka yi wa'annan addu'o'in aka samu yayi daidai da lokacin karɓan addu'a, sai kaga ka lalata ɗanka. Dokta, wani kira za ka yi akan wa'annan hadisai guda biyu?
Gaskiya.
Na
Ka san malam, akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai lokacin karɓan addu'a.
Na
A wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadu ala anfusikum fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi kanku mugunyar fata, kar ku yi ma kanku mugunyar addu'a, saboda mala'iku suna cewa amin akan zantukanku.
Na
Saboda haka idan ɗanka ya yi rashin kirki, ce Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai, Allah ya ɗora ka kan daidai.
Na
Ko za ka dake shi, kana dukan shi ne, kana mishi addu'a mai kyau. Kamar yadda na sha buga misali, ɗaya daga cikin manyan limamai ko shugaban limaman haramain, haramin Makka da na Madina, shine Abdurrahman Sudais.
Haka ne. Na
Lokaci na ƙarami bai jin gari.
Na
To amma mahaifin shi tana dukan shi ne, tana cewa ja'alaka Allahu lil muttaqina imaman, Allah mai da kai limamin masu tsoron Allah, tana dukan shi.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda haka sai Allah ya ambaci, sai ya karɓi bakinta, ya zama limamin masallatai guda biyu, bal shine limamin duniya.
Makka, limamin duniya, limamin duniya.
An gama, shine limamin duniya.
Haka ne.
Kuma addu'ar uwa. Sa'annan gafarta malam, idan mutum ya rashin sa'a ya ma ɗan shi mugunya addu'a, kuma mala'iku suka ce amin, to sai kaga ɗan ya lalace, rayuwar shi ta lalace, sai ya dawo.
Subhanallah. Kuma lalacin ya dawo kan uban.
Ina da misalai guda biyu.
Na
Misali na farko, ya rasu kwanaki, son shi Abdullah ba Ni'ma, wani bawan Allah ne, ya rasu wallahi, mutumin Jidda ne, amma daga baya ya zama malami yana wa'azi.
na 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 ya rasu ne ba ne ma ban sani ba ma. Allahu akbar. Na san shi sosai.
Amma duka jikin shi ba inda ke motsi, daga wuyan shi sai kan shi kawai, hannayen shi da jikin shi gaba ɗaya ba sa motsi.
Allahu akbar.
Ya rasu. Yana ba da labari da kanshi cewa wata rana ya sha taba. Da ya sha taba bayan isha'i ya dawo gida. Ka san wanda ya sha taba yana shi bai jin kaurin taba, amma na kusa da shi suna ji.
Amma kowa yana ji.
Ya ce ya shigo, baban shi ya ji kaurin taba, ya ce Abdullah ka sha taba?
Dakta, minti 2, a cikin minti 2 za ka abin nan saboda time ɗin.
Ya ce na rantse da Allah ban sha taba ba. Sai haka sun yi gardama haka da kyau au da yawa. Sai ya ce to Allah ya karya wuyanka in karya kake yi.
Allahu
Ba a yi awa 25 da huɗu ba wuyan shi ta karye.
Allah.
Kuma haka nan ya rayu sai da ya shekara 5 a asibiti baya motsi. Daga baya ya fito ya rayu, ya zama mutumin kirki, ya zama malami yana wa'azi, ya rasu kwanaki, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Amma addu'an uba ya kai shi ya zama yana da stroke gaba ɗaya, baya motsi, stroke, baya motsi kwata-kwata, daga kan shi sai bakinsa kawai.
Subhanallah. Sai bakinsa.
Addu'an uba. Akwai yaron da shi ma a Makka ne, addu'an uba ya kashe shi, shi bai ma awa ɗaya ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Yana karatun jarabawa, ya zo ƙarfe 12 ta ya ga dare, yaro ne mai biyayya, hafizin Qur'ani, yana karatu a jami'an Ummul Qura. Sai ya zo ya ce baban shi ina son in fita in dan sha iska in dawo, ina karatu haka, yana son in dan gayyar jawi yanda muke cewa muna jami'a, in dan canza yanayi saboda in samu wannan.
Ya canja yanayi.
Baban ya ki, sai ya je ya samu mahaifin shi ya roƙe ta, ta zo ta roƙe shi, sai ta ce yake cewa Khalil ya khruj Allah la yu'idu, bashi ya fita kada Allah ya dawo da shi. Wallahi bai dawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana fita mota ta buge shi.
Inna lillahi wa inna.
Uban hankalin shi a tashe, bai san inda yake ba. Aka yi sallah asuba, uban ya je asibiti. An yi hadari, aka ce an yi hadari cikin daren jiya, akwai mutuwa, aka ce akwai mutuwa. Yana zuwa aka nuna mishi gawa, yana zuwa ya buɗe Abin nan Fridge ɗin gawan ɗan shi ya fara gani.
Fridge. Inna lillahi wa inna.
Mota ta buge ɗan shi ya mutu, kuma shi ya kashe ɗan shi.
Da addu'ansa.
Da addu'ansa. Saboda haka ana son a rinka ma 'ya'ya addu'a mai kyau da fata na gari. Wannan kira ne zuwa ga iyaye. Yaro wani lokaci yana bayan uwar shi tana tsine mishi, yana bayan mahaifiyar shi tana tsine mishi. Haka shegen yaro, shegen yaron nan in mala'iku suka ce amin, shi kenan ya zama shege, kuma shegantaka akan ta zai fara. Na'am.
Dakta, mun gode sosai da sosai. Wasu iyayen ƙoƙari suke ma suke fito da addu'o'i na gari da suka tabbata a cikin Qur'ani, irin faɗin Allah subhanahu wataala, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wasu sun kasance iyaye su karanta wannan su kira sunan ɗansu wane, su karanta wannan su kira sunan ɗansu wane, wasu kuma su ce wa 'ya'yansu gaba ɗaya tashin sallar dare, yin azumi, yin tawassuli, mutum ya ɗan fidda wata 'yar 10,000 sa ya ce wannan 10,000 aje a sadakar wa mara miskinai a waje kaza, a kai masallaci kaza. Kana tawassuli, kana addu'a, ya Ubangiji Allah ka shiryar mun da 'ya'yana, Allah ka min tawfiki a 'ya'yana. Wannan mataki ne cikin matakai, ka zama na kirki, ka zama na kirki number one. Ka tsaya akan duk matakai da aka faɗa na tarbiyyan 'ya'ya, da izinin Allah za ka samu tawfiki. Abin da dokta ya mana kira a kai na munanan addu'o'i, mutum ya kame bakinsa, ya koya wa bakinsa faɗan abu na gari. Allah Ubangiji ya mana tawfiki. Dokta, ga lokaci ya zo mana, ina ga za mu dakata a nan gurin. Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah subhanahu wataala ya mai da kai gurin aikinka lafiya.
Amin.
Allah ya maka tawfiki, ya albarkace ka, ya albarkaci zuriyarka, ya albarkaci iyalanka.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Gaba ɗaya insha Allah aljami'.
Babanmu da ya mana tarbiya wanda yana raye har yanzu, Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka da mahaifiya, sauran mahaifanmu da suka rasu, muna fatan Allah Ubangiji ya haska kabarinsu, ya yafe musu kurakuransu.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Ni sunana Umar Garba Ibrahim Dokaji, a madadin shi Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, daga kuma madadin uwa uba gidan wannan TV mai albarka, Sunna TV, muna muku fatan alkhairi, Allah ya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai haska mu a kyamara dan Bauchi, Allah ya maka albarka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.